Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna ranar Talata, wanda yake wato 1 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Mun zauna a nan ne domin yin raddi ga asadun munkirai. Asadun munkirai, akwai wani wanda ake cewa Asadu Sunna wanda yake Kaduna. To mu muna ce mai asadun munkirai, domin idan aka ce ahalu sunna to cikakkiyar ma'anarsu shine munkirai, waɗanda suke musu da Allah, suke musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum ba su da aiki sai batar da mutane, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi ya zama sun ƙasƙantar da annabi, kuma sannan sun raina alƙur'ani. To shi ma wannan bawan Allah asadun munkirai da ya tashi bayanansa, akwai wani lokaci sai yake ta ƙoƙarin sai ya tabbatar da cewa wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba. Wato ba shi kaɗai ne ya faɗi wannan magana ba, akwai a cikin littattafan malamansu har suna kawo wa annabi wasu wai kutabul wahayi, waɗanda su suke wa annabi rubutu saboda shi bai iya ba. Shi yasa daga ka ce alƙur'ani kaɗai za ka yi addini da shi, sai su fara ƙoƙarin ce maka to ai wanda suka rubuta hadisai su suka rubuta alƙur'ani, saboda haka dole ne ka zo ka haɗa saboda duk mutane ɗaya ne, wanda kuma a haƙiƙa har a littattafansu ma ba haka abin yake ba. Da farko wannan bayanai da suke yi na ƙoƙarin cewa annabi yana da wasu waɗanda suke mai rubutu shi bai iya ba baya yi, domin in har ya iya, suna nufin ya iya yana yi, to me dalilin kawo cewar akwai wasu waɗanda suke mai rubutu? Sun kawo su masu adadi da yawa. Da farko wannan bayani akwai shi a cikin littafin Sahihu Muslim. Na'am, littafin Sahihu Muslim, wanda suka kawo ma suka ce wani ne wanda yake wa annabi rubutun, wai da Kirista ne, daga baya musulunta, annabi yake sa shi rubutu, ya bari ya bar addinin musulunci, ya gudu daga Madina ya koma Makka. Wannan dalilin yasa annabi ya ce in aka je wajen fatahu Makka to wannan ma a kashe shi, ko da a ce ya riƙe wato astar, walau yana cikin walau kanu muta'alliqina bi astaril Ka'aba. Wanda kuma wannan magana na cewa annabi bai iya rubutu ba gaskiya ba ne ba. Wannan bayani har suka ce wai lokacin da ya mutu an je za a binne shi, ƙasa ta ki karɓansa. Wannan bayani akwai shi a cikin littafin Sahih Muslim, dan za mu nuna muku a cikin littattafansu dan ku tabbatar da cewa sun faɗa. Wannan littafin gashi nan, Sahihu Muslim kenan. Muslim ya kawo wannan bayani a hadisi na 7217. Na'am, kuma ya kawo shi a hadisi na ainihin wato 2781. Sahihu Muslim kenan, gashi nan. Sannan bayan haka sun kawo a cikin Sunanin Nasa'i, wanda ake ce mai Sunanin Nasa'i, gashi nan, ga littafin nan, Sunanin Nasa'i kenan. Sun kawo shi shi kuma a cikin Sunanin Nasa'i bayanin wannan mutum a hadisi na wato, na'am, sun kawo shi a cikin Sunanin Nasa'i a hadisi na 4358. Ba iya waɗannan littattafai suka kawo ba, sannan akwai bayanin sun kawo shi a cikin Sunan Abi Dawud, gashi nan a cikin littafin Sunan Abi Dawud, shi kuma sun kawo shi wato a hadisi na 4358. Sannan bayan nan akwai bayanin da suka kawo na wanda suka ce akwai wani sahabi da ake ce mai wato Zaid bin Haritha, Zaid bin Haritha, wanda wai yana cikin, na'am, Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit yana cikin waɗanda suka tattara Alƙur'ani, wai shi yana cikin wanda annabi yake sawa yayi mai rubutu. Yana nan a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabu Fadailul Qur'an a hadisi na 4900 da ainihin wato 89, sun kawo shi a cikin Sahihul Bukhari. Sannan bayan haka sun kawo a cikin wasu littattafansu daban-daban, sun kawo shi a cikin wato Albidaya wan Nihaya, Aljuzu Sadis, juz'i na 6. Sannan bayan haka Albani ya inganta shi ma wannan magana a cikin Sahiha tashi. Sannan bayan haka sun kawo shi A cikin Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, wanda aka ce an ce a kashe shi wannan Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, a hadisi na 38,068. Sannan sun kawo shi a cikin Sahih Bukhari hadisi na 3421. To wannan shine bayanan da suke ta. Sannan sun kawo shi a cikin Siyaru A'lamin Nubala a farko farko, wato asiratun sira ta Annabi a wajen fatahu Makka. Bari mu karanto wato na cikin Sunan Abi Dawud din yadda suka kawo shi. Wannan hadisi gashi nan a cikin Sunan Abi Dawud, ga hadisin nan, shine hadisi na 4358. Na'am, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi, haddathana Ali ibn al-Husaini Husayn ibn Waqid an abihi an Yazid an-Nahawi an Ikrimah an Ibn Abbas قال كان عبد الله بن سعد بن أبي سرح يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، فأزله الشيطان فلحق بالكفار، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل يوم الفتح، فاستجار له عثمان بن عفان فأجاره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan shi wato yana cikin wanda yake rubutawa Annabi wahayi, wanda a wasu guraren sun kawo dalilin da ya sa ya yi riddan, wai Annabi ne ya ce mai ya rubuta mai sun an sha'ana khalqan akar. Shi da kanshi sai ya karasa da fatabarakallahu ahsanul khaliqin, sai Annabi ya ce wai haka za nazarat, haka ne. Ko kuma aka ce ya rubuta aliman hakima, sai ya rubuta sami'an basira, sai Annabi ya ce mai uku tubka ba ta sha. A wasu bayanan da suka kawo kenan. Shi yasa daga nan sai shakka, sai ridda, sai ya bar Maka, ya bar Madina ya koma Makka. To wannan daga cikin dalilai da suke kawowa kenan. To mu kuma a gurinmu ba haka abin yake ba, ko in ce a cikin Alƙur'ani wannan magana kwata-kwata ba haka take ba. Babu wata aya a cikin Alƙur'ani da ta tabbatar da wai Annabi bai iya rubutu ba ko Annabi baya rubutu, bal Alƙur'ani ma ya tabbatar da cewa Annabi yana rubutu. Duk duniya ba wanda ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iya rubutu, babu. Annabi yana rubutu, yana karatu. A cikin hujjar da shi asadun munkirai yake gabatarwa, a wani lokaci suna tattauna da wani bawan Allah, wato Malam MB, da wasu ma da suke tattaunawa, sai ya kawo, aka kawo mai wata aya da take cikin Suratul Furqan, sura ta 25 aya ta 5, inda Ubangiji subhanahu wataala ya kawo akan bayanin kafirai, wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kafirai sun ga Annabi yana rubutu, suka ce tatsuniyar mutanen farko ce yake rubutawa, wadda ake mai imla'in ta safiya da maraice. To shikenan sai wannan bawan Allah sai ya ce wai a'a, in ji asalin munkirai, wai ya nemi a rubuta mai ne. Har ya zo ya ce wannan ikitataba ya zo ne akan wazanin istafa'ala, wanda wannan babban jahilci ne. Ikitataba a ilimin sarfu ya zo ne ala wazani ifta'ala, ifta'ala ba istafa'ala ba, tunda shi wannan fi'ili ne sulasi almuzidu bi harfaini, wanda aka ƙara mai harufa guda biyu, shi wato iktataba kenan ala wazan ifta'ala. Su kuma auzanu sulasi, wato ma'aunai na fi'ili sulasi wanda aka ƙara mai harufa guda biyu, allazi zira fihi harfani, wato ya'ati ala khamsati auzanin, yana zuwa akan ma'aunai ne guda biyar. Al-awwal, na farko, in fa'ala, yana zuwa akan wazanin in fa'ala, an ƙara wannan alifi na farko, sannan aka ƙara nunun, sannan ga fa'ul kalima ɗin, ga ainul kalima, ga kuma lamul kalima, kamar ka ce in kasara, wan shakka da kuma in shakka. Wannan in fa'ala ta'ati li ma'ana wahid wa huwa al-mutawa'a, yana zuwa da ma'ana ɗaya ne, shine mutawa'a. Na biyu athani, yana zuwa akan wazanin if'alla, kaman ka ce ihmarra da isfarra, shi kuma ta'ati galiban li ma'ana wahid wa huwa quwwatul launi aw al-aib, yana zuwa da ma'ana ɗaya ne.
Na uku, athalith, yana zuwa akan wazanin tafa'ala. Muna magana akan fi'ili sulasi almuzidu bi harfaini. Ka ta'allama, kamar ka ce ta'allama, wa tazakkara tazakka, wa minhu, daga shine aka samu iz zakara da iz bahara. An gane jama'a, ana fahimta? To shine na uku kenan. Sai mu tafi na huɗu, arabe. Akwai tafa'ala, yana zuwa akan wazanin tafa'ala, ka taba'ada wa tashawara, wa minhu, daga shine aka samu tabaraka wa ta'ala. Shi kuma ishtahara, ya shahara ne fi arba'ati ma'anin, da ma'anoni guda ainihin wato a guda huɗu. Na gaba, alkhamis, yana zuwa akan wazanin ifta'ala, kamar iktataban da muke magana akai kenan. Iktataba, kamar ijtama'a, ishtaqqa, ittasala, ittaraba, iktataba. Kaga ma sai aka yi misali da shi, mai littafin Shazal Arab ya yi misali da shi. Iktataba, kaga an ƙara wato wannan alifin ɗin na farko, sannan aka ƙara ta'un ta gaban kafin ta ikta, ita aka ƙara ala wazani ifta'ala, ya zama almuzidu bi harfaini. To shine mahallin shahid, shi muke magana akai. Shi kuma wannan ishtahara fi sittati ma'anin, ya shahara da ma'ana shida ne. Huwa wato shine wannan mahallin shahid. Na farko, ahaduha al-ittikhazu, ka iktatama. An gane? To kaman ka ce iktatama zaidun waqtadama, ai ittakhadha lahu khataman wa khadiman. Ma'anar farko kenan da wannan yake zuwa, ifta'ala take yake zuwa da ita a cikin ma'anoninsa guda biyar. Na biyu, al-ijtihadu wa talab. Al-ijtihadu wa ba a cire al-ijtihadun daban a kawo talabun daban a cikin ma'anar. Al-ijtihadu wa talabu, ka iktasaba, kamar iktasaba da iktataba, ai ijtihada wa talaba al-kasba wal kitabata. Ya nemi ya tara da kansa, ya nemi ya rubuta, ba ya nemi a rubuta mai ba, babu sinu talab a ciki. Wanda annabi yayi kenan na waqalu asatirul awwali na katabaha. Na uku shine at-tasharuk, tarayya a cikin wani abu, ka ikhtasama zaidun wa amrun wa ikhtalafa, zaidu da amru sun yi musu suka saba wa juna. Na huɗu shine al-izharu, ka i'tazara wa atazama, ay azhara al-uzra wal azmata. Ma'anarsa ta huɗu kenan. Ma'ana ta biyar, al-mubalagatu fi ma'ana al-fi'li, mubalaga kaiwa matuƙa wajen ma'anar fi'ili, ka iktadara wartadda, ay balaga fil qudrati war riddati. Wannan kenan. Sai na shida, na'am, yana zuwa da ma'ana shida dama aka ce. Sai mu wato shi na shidan, muɓawa'atu tali kathirun, yana muɓawa'a ne ga abin da ya wuce mafi yawa. Ka wato kaman ka ce ka adaltuhu fa'atadala, na daidaita shi sai ya daidaitu. Wa jama'atuhu fajtama'a, wannan ijtama'an duk a ciki babu ma'anar ya nemi a rubuta mai, ba mai ma'anar istafa'ala. Wannan karatu ne mai tsada, asadin munkirai, ka ji da kyau. In baka samu malaman da za su biya maka sarfu ba, ka zo mu za mu biya maka kyauta. In kuma baka ganewa ne, insha Allah muna da hanyoyin da za a bi ka gane. To tunda shi ya ce ya zo ne akan wazani wato istafa'ala, ba haka ba ne, iktataba bai zo akan wazanin istafa'ala ba, wannan babban jahilci ne, ya kai asadun munkirai. To ya istafa'ala shi yake? Shi istafa'ala fi'ili ne sulasi wanda yake almuzidu bi thalathati ahrufin, an ƙara mai harufa uku ne ba biyu ba, ba kamar iktataba ba ne ba. Shi kuma fi'ili wanda yake sulasi almuzidu bi thalathati ahrufin, wanda aka ƙara mai harufa uku, ya'ati ala arba'ati auzanin, yana zuwa akan wazanai guda uku ne. Na farko shine istaf'ala, kaman ka ce istakhraja wastaqama, kasura isti'maluha, wannan yafi yawa wato amfani da shi, wato amfani yana wato fi ma wa fi ma'aniha, a cikin ma'anar wannan kalma din akwai al-talab, akwai at-tahwil, akwai al-iqti, wato akwai al-i'tiqad. Yana zuwa da ma'anoni shi kuma guda shida, ma'ana shida yake zuwa da ita. Asani, na biyu, Ma'auni na biyu, wancan istaf'ala shi yake zuwa da ma'ana shida. To ma'auni na biyu kuma akwai ifa'ala, kamar ka ce igdaudana sha'aru. Asalis na uku akwai if'ala, kamar ihmara. Arrabi'u na huɗu akwai if'awalla, kamar ka ce ijlawaza ko ilawaza. Wannan shine bambancin ifta'ala da istaf'ala. Saboda haka wannan ayar tana tabbatar da cewa annabi shi yake rubutun da kansa, kafin mu je kan wasu ayoyi da suka tabbatar. Kuma dama Allah ya faɗa wa annabi a suratul Muzammil, sura ta 73 a cikin Alkur'ani, aya ta 4, ƙarshen ta ya ce warattilil qur'ana tartila. Shi kuma ma'anar warattilil qur'ana a cikinsa akwai ma'anar ka rubuta alqur'ani, bayan ma'anar ka karanta shi ka kyautata karatunsa, akwai ma'anar kuma ka rubuta shi. Kuma duk aikin da Allah ya sa annabi baya wasa da wannan aikin. A cikin ma'anar tartil rattala akwai nasaka. Shi ko ma'anar nasaka in tazama ta'alifuhu, ko ka ce a hasana ta'alifahu. Shi kuma a cikin ma'anar ta'alif akwai kataba, ma'ana warattil yana ɗaukar ma'ana ukutub, ka rubuta alqur'ani, kuma annabi ya rubuta. Shi yasa akwai wata aya da suke ƙara kawowa a cikin suratul Ankabut, sura 29 aya ta 48, sai su ce ai an ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik. To ai wannan ayar ita ce ma cikakkiyar aya take tabbatar da cewa annabi ya iya rubutu, domin an ce wa ma kunta tatlu min qablihi, aka ce ba kasance kana rubuta ba kafin alqur'ani. Tatlu min qablihi, kafin alqur'ani. To mafhumul mukhalafa min ba'dihi fa, kaga min ba'dihi yana rubutawa kenan. Annabi ya kasance yana rubutu. Kuma ai min qablihi min kitabi wala takhutuhu, amma sai su ɗauki kalmar iya khattu. To dole ka ɗauko kalmar tilawa ta wa ma kunta tatlu. Idan kuma ka ce annabi bai iya karatu ba, ka tabbatar da wannan tilawa bai ba, to ka ruguje annabcin manzon Allah gaba ɗaya. Wanda wannan kuma babban hatsari ne. Shi yasa yin hujja da wannan ayar yana tafiya yana jan mutum zuwa ga ruguje wato annabcin annabi. In dai kana so sai kai hujja da wannan ayar wajen cewa annabi bai iya rubutu ba, to dole ka kore mai iya karatu, wanda kuma wannan ruguje annabcinsa ne gaba ɗaya. Sannan bayan haka suna kafa hujja da aya da take cikin suratul Araf, sura 7 aya 157, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi alladhi, al-ummi, kalmar ummi, wannan kalma suna cewa wai tana zuwa da ma'anar bai iya rubutu ba. To ai ma'anarta shine allazi la yaqra'u wa la yaktu, ma'anar ta farko kenan, wanda baya karatu baya rubutu. Ba za ka ɗauki kalmar ummiyu kai hujjar iya rashin iya rubutu da ita ba, dole sai ka haɗa da rashin iya karatu. In ya zama bai iya karatu ba, ka ruguje annabcin annabi. Shi yasa ma'anarta shine al'ummiyu nisba ce zuwa ga garin Makka, domin Makka ana kiranta da Ummul Qura, uwar alƙaryu. To sai ka cire alƙura ɗin ka ɗauki kalmar iya ummu, sai ka sa ya'un nisba, sai ya zama ummiyu, yana nufin annabi ɗan Maka ne kenan, ba wai wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba. Kuma sannan da aka ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina a cikin suratul Jumu'a, sura 62 aya ta 2, cewa annabi an tashe shi a cikin ummiyai, yatalu alaihim, yana karanta musu. To in dai ummiyi ne ba zai iya karanta wa kowa ba, dan allazi la yaqra'u wa la yaktubu ne. Kuma a gaba yatalu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Ummi kuma wanda yake da ma'anar bai iya karatu bai iya rubutu ba, to ba zai zama wa yuallimuhum alkitaba, dan ba zai iya koya wa kowa ba. Shi yasa ummiyu tana nufin ma'anar wato nisba ne. Saboda haka ƴan uwa, a tura wannan sako a yaɗa shi ya kai wajen asadin munkirai, ya gane cewar a kaf alqur'ani ba shi da hujjar da ta ce annabi bai iya rubutu ba. Littattafansa kuma na malamansa da aka rubuta, wannan ƙarairayi ne aka ƙirƙira don a ƙasƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma biya alƙur'ani ba za mu taɓa yadda a raɓa wa annabin mu ƙasƙanci ba. Alƙur'ani ba zai taɓa yadda ba. Alƙur'ani ya wanke annabi, ya iya karatu, ya iya rubutu. In asadin munkirai kai ba za ka iya ba, to ka nemo kartagin yan hadisi ya taya ka kawo hadisin da ya ce annabi bai iya rubutu ba. Ko a hadisi ba a aya ba, ba hadisin da ya ce annabi bai iya rubutu ba. In asadin munkirai ba za ka iya ba, ka samu calin munkirai na Tirayim ya kawo maka, ko ka samu kartagin yan hadisi Profesan Zato shi ya kawo ma, tunda an ce ya iya hadisi. Na san ba za ku samu ba. Annabi ya fi kowa iya rubutu a duniya, ya fi kowa iya karatu. Saboda haka wannan karatu ne muka biya maka kai asadin munkirai. Da mun so sai ka shigo hannu za a tattauna a wajen muƙabala a bujiro da wannan, amma tun da ka ƙi, har kuɗi aka sa a kawo ka, ka gane cewa in ka shigo hannu akwai matsala, ka ƙi yadda, To ga saƙo nan ta midiya kyauta, ba sai ka biya komai ba, an biya ma karatun kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.